Da izinin Gwamna Abba aka fitar da kuɗaɗen da ake tuhumar mataimakin gwamnan Kano. Martanin ƙungiyar Kwankwasiyya kenan ga majalisar dokokin jihar. Yayin da ake ci gaba da cece kuce kan shirin tsige mataimakin gwamnan Kano, ƙungiyar Kwankwasiyya ta ce tana da takardun da ke nuna cewa kuɗaɗen da ya kai naira biliyan 1 da miliyan 100 da ake magana a kansu sun sami amincewar gwamna kafin a fitar da su. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa ƙungiyar Kwankwasiyya reshen jihar Kano ta ce kuɗin da ake zargin mataimakin gwamnan Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, da karkatarwa an sake su ne da sa halewar Gwamna Abba Kabir Yusuf. Tun da farko dai majalisar dokokin jihar Kano ta miƙa wa mataimakin gwamnan Kano takardar fara shirin tsige shi bisa zargin cin amanar ofis da kuma wasu matsalolin kuɗi. Sai dai takardun da ƙungiyar ta fitar sun nuna cewa an amince da kuɗin ne domin magance matsalolin ruwa da samar da magunguna a ƙananan hukumomi 44 na faɗin jihar. A cewar ƙungiyar, hakan na nuna cewa mataimakin gwamnan ya gudanar da aikinsa ne bisa ƙa'ida tare da amincewar gwamnati. Majalisar Dokokin Jihar Kano dai ta ba wa mataimakin gwamnan wa'adin makonni 2 domin ya mayar da martani kan zarge-zargen da majalisar take yi masa. Har zuwa yanzu mataimakin gwamnan Comrade Aminu Abdulsalam bai ce komai ba akan zarge-zargen da majalisar ta yi masa. Africa Trust, Salif Muhammad Gari.